الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Haihuwa ba, iyayensa ma sun rasu, ya bar mata uku na aure, sai ‘ya'yan wan babansa maza da mata. Malam, yaya rabon gadonsa zai kasance? Ya mutu ya bar matarsa uku, ba shi da kowa. To yaya gadonsa zai zama? Sai a raba wa matansa rubu'i ko tumuni? A rubu'i, saboda mai ba shi da ‘ya'ya. Sai a raba musu, sai a cire rubu'i, sai a raba musu sauran dukiyar kuma a yaya da su da ita? Malikiya suka ce sai a kai baitul mali. Hanabila su suka ce za a iya ƙara musu a matsayin raddi. To raddi kuma ba ta da hujja, ba shi da hujja a nan. To sai aka ce abkai baitul mali. To yanzu da babu baitul mali, ina ma nan baitul mali ma tukuna? Baitul mali wace an aka ce asusu gwamnati, wace gwamnati? Sai ka ce asusun musulmai. To wace gwamnati? Sai kuma ka ce gwamnatin musulmai. To ba shi kenan ba? To yanzu ba baitul mali, ya za a yi? Malikiya suka ce sai aka yi baitul mali. Baitul mali ɗin nan suwa ake amfani, suwa ake wa amfani da shi? Jama'a musulmi. To idan yake malamai suna da ƙoƙarin ijtihadi, su binciko wannan, su binciko wannan, sai wani suka ce in aka raba musu rubu'i, sauran dukiyar na ajiye, rubu'i ɗin nan ba zai ishe su, ba zai ishe su ko su biya kuɗin makarantar yara, ko su sai gida, ko su yi wani abu ba. Har yanzu suna cikin talauci, suna cikin buƙata. Sai a sake dawowa da cewa baitul malin na musulmai ake yi amfani da shi, sai a sa su ta wannan ɓangaren su ma cikin musulmai masu buƙata. Ba zancen raddi ba kenan. Har yanzu matsalar malikiya na nan kenan. To babu baitul mali yanzu, ga kuma dukiyar an bari, ya za a yi? Sai a ce to sai malaman wajen su yi bincike su gani me ya fi amfani yanzu. Asibiti je a je a sai magunguna, ga annoba ta sauka, Allah ya kiyaye, ko kuɗin makarantu za a biya ma mutane, ina za a kai kuɗin? Gidan sarki ko gidan gwamna? Eh, abin da ake yi kenan. In aka ce baitul mali, wanda ke jagorancin musulmi a wannan lokacin, shi kansa in shekara ta kai sai ya cire zakkan dukiyarsa ya bayar. Yanzu gwamna na cire zakkansa ya bayar? Sarki zai cire zakkansa ya bayar? Ba wanda zai iya, ba wanda zai da a san abin da yake mallaka ma, ko kuwa ba wanda zai da, sai dai za su karɓi haraji masu kara. To kuma baitul malin musulmi wata rana sai Allah zai kawo shi, to amma babu shi a yanzu, dukiyar sai a yaya da ita? A kai gidan 'yan fensho, an ƙara ma gwamnati ƙarfi kenan. Kudin fensho wa ke ɗaya ba ya yi abin da yake so, gwamnati ce take sarrafa shi. To ya za a yi? Ba Hanafiya ba. A kai hizba, a kai hizba su yi mai da dukiyar, su taimaka wa bayan Allah. Eh, wa? Ba su da komai. Masu komai su ne matan, su kuma sun ci gadonsu rabonsu. Eh? To babu baitul mali, sai a je a nemi hizba, ga dukiya ta musulmai, ko kuma kuna kula da al'amuran musulmai, kuna aurar da kuna a'a.
Aurar da mutane da suke, akwai kuɗi wurin gwamnati da za a iya yi. Hisba shi a ce musu yi mai da kuɗin. Eh? ‘Ya'ya marayu da marasa, wa yake da ƙarfi yanzu? Kowa sai kai ma a kawo maki. Wa yake da ƙarfi? Kowa ba shi da ƙarfi. Babu wani mai aikin albashi banda ministoci da majalisa da sanatoci da gwamnoni da waɗannan manya-manyan makamai. Babu ma'aikacin da albashi shi zai shi wata ɗaya a cikin walwala. Babu ma'aikacin da zai karɓi albashin shi ce zai ishe shi wata ɗaya a cikin bukatunsa a cikin walwala, sai da kame-kame da dabaru. Kai ma ba marasa ƙarfi ke, sai a kawo a baka ke. An fahimta? In ba kai hizba ba sai aka ina? Eh? Eh? Gidan zakka ko hizba ko gidan zakka ko kuma wa? Eh? Waye zai ɗauka yayi aikin da shi? Ai ne? Wane irin sadakatul jariya? Mutane na neman abinci. Yanzu halin da ake ciki ga annoba ta sauko, Allah ya kiyaye. Ba mutane, mutum zai fita gida, ƴaƴansa ba su da lafiya, iyalansa ba su da lafiya, sannan asibitoci kuma likitoci suna yajin aiki, ga annoba, ga asibito na yajin aiki, ga shi nan kuma ba kuɗin da za su yi magani. Rijiya? Ana neman abinci, mai gida yana neman abin da za a ci a gida. Sai an bincika mai, wa zai bincika ɗin? Qala Yahya qala Malikun, ya ce Imamu Malik ya ce qala Allah tabaaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wallazina yarmuna azwajahum, waɗanda suke zargin matansu da zina kenan, walam yakul lahum shuhada, ba su da shaidu, illa anfusuhum, sai dai kansa shine kadai ya gani. Fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi, rantsuwa da zai yi ko shaida, dan malamai sun ce wannan rantsuwa abin ake rantsuwa ake yi ko shaida ne. Wasu malamai suka ce shaida ne, wasu suka ce rantsuwa ne. Arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqina. Ashhadu billahi yana da matsala. Kuma da ya zo ce ashhadu billahi laqad ra'aytuha tazni wa ra'aytu farjahu fi farjaha. Sai ya faɗa su huɗu, na biyar sai na biyar wal khamisatu anna la'anatallahi alaihi in kana min al-kadhibina. Yace in ƙarya ne mata la'anar Allah ta saukan min. To ai an gama da shi kenan. To da sai a kama ta a yi mata azaba ko a yi mata haddi. Sai shari'a ta ce a'a, ita ma tana da mafita ai. Wa yadra'u anha al'azaba, me zai kautar da azaba a kanta, me zai hana a yi mata azaba, me zai tunkuda azaba a kanta? An tashhada arba'a shahadatin billahi innahu la min al-kadhibina. Ita ma ta faɗa ta ce wallahi ƙarya yake yi. Wal khamisata, rantsuwa ta biyar ɗin ko shaida na biyar ɗin, anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqina. Na biyar ce in gaskiya ya faɗa to fushin Allah ya sauka a kaina. To kowa ya yi abin da zai fita kenan ko? Qala Malikun as-sunnatu indana, Imam Malik ya ce sunna a wajenmu anna al-mutala'inaini la yatanakahani abadan, matukan ayi li'ani ba za su koma aure ba kuma daga baya har abada. Wa in akdaba nafsahu jullida al-hadda wa ulika bil walad, bayan ya rantsuwa sai ya ce a gaskiya ƙarya yake yi mata, to sai a yi mishi bula, a yi mishi haddi, a yi mishi haddi, ya yi mata kazafi. To sa'an nan ɗan a ce ɗansa ne. Walam tarji ilaihi, walam tarji ilaihi abadan, li'anna ta'bid li'ani la yartafi'u bi takdhibi nafsihi. Kasancewan ayi li'ani ta'bid ɗin nan don ya karya ta kansa, wannan hukunci yana nan. Qala Malikun wa ala hadha as-sunnatu indana, Allati la shakka fiha wala ikhtilafa. Imam Malik kenan. Ma'ana mas'alar tana da ƙarfi kenan. As-sunnah indana ay al-malikiyya, ma'ashar al-malikiyya wa ahli al-madina ko. Qala Malik, Imam Malik ya ce, wa idza faraka ar-rajulu imra'atahu firaqan batan, mutum ya saki matarsa saki da ba kome, laysa lahu alaiha fihi raj'a, thumma ankara hamlaha, bayan ya saki ta sakin da ba kome akai, sa'an nan kuma sai ya ce cikin da take tare da shi ma ina shakka ba ciki na ba ne, la'anaha idza kanat hamilan, in lalle ne akwai cikin to za a yi li'ani, dole sai a yi li'ani kenan ko. Wa kana hamluha yushbihu an yakuna minhu, amma lokacin da ya faɗi nan mai yiwuwa sai cikin yana da kama da a ce cikinsa ne, kuma ba lalle ne zama cikinsa ba, to an samu shakku kenan, to sai a je a yi li'ani. Idza da'atu ma lam ya'ti duna zalika min az-zaman alladhi yashukku fihi. Amma in lokacin da ta yi iddi'a'in ɗin akwai shakka wannan ɗan ba ɗansa ba, to ya sake ta sai da ta yi kaza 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 ta zo ta ce ga ciki nasa ne wannan ba, amma ya sake ta bayan wata ɗaya wata biyu ta zo ce wannan cikin nasa ne, ai za a yi li'ani, shi ma ba za a yi li'ani, akwai kaman cewa cikinsa ne, ba haka ba ne ba. Fala yurafu annahu minhu. Qala fa hadha al-amru indana wallazi sami'tu min ahli al-ilmi, ya ce abin da na jiyo malamai su manyan malamai suna faɗa kenan. In Imam Malik ya ce sami'tu min ahli al-ilmi, shi kansa jabalun ne fil ilmi, to ina ga shi kuma ya ce ahli al-ilmi. Qala Malik wa idza qazafa ar-rajulu imra'atahu, in mutun yayi ma matarsa kazafi ba da an yutalliqaha thalathan wa hiya hamilu يقر بحملها ثم يزعم أنه رآها تزني قبل أن يفارقها جلد الحد ولم يلائنها. Wannan halin ba za a yi li'ani ba, za a yi mishi bulala ne haddi kenan. Yace idza qadhafa ar-rajul mar'atahu ba'da an yutalliqaha thalathan, mutun ya saki matarsa saki uku, sai kuma ya mata zargi, yana zarginta da cewa wai ta yi zina, wa hiya hamilun, tana da ciki, yuqirru bi hamliha suma yazum anna ura'aha, ya yadda cewa cikin nasa ne, amma kuma yana cewa shi ya taba ganin ta tana zina, ya ganta tana zina kafin ya rabu da ita. Sai a ce wannan ƙarya yake, za a yi mishi haddi, za a yi mishi bulala na haddi, kazafi kenan. Wa lam yula'inha, li'ani ba zai shigo cikin wannan ba. Wa yan ankara hamlaha ba da an yi talika salatan la'anaha, amma bayan ya sake ta saki uku sai musunta cewa cikin ba cikinsa ba ne, to za a yi li'ani kenan. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa hadha allazi sami'tu, ya ce abin da na jiyo kenan wajen malamai. Qala Malik, Imam Malik ya ce wal abdu bi manzilati al hurri fi kalfihi wa li'anihi yajri majra al hurri fi mula'anatihi. Yace bawa kaman da ne, yadda da abin hukunci yake a kansa haka kan bawa ma. Ghaira annahu laysa ala man kazafa mamlukatan haddu, ya ce in mutun ya zargi baiwarsa da zina ba za yi mishi haddi ba. Qala Malikun, Imam Malik ya ce wal amatul muslima, baiwa musulma, wal hurratu nasraniya wal yahudiyya, da ba yahudiya amma ya ko ba nasariya ya, tula'inul hurra muslima, za su yi mula'ana da ɗa musulmi, ɗa musulmi. Al'amatul muslima daidai take da ba yahudiya ba nasariya ɗaya, to akwai mula'ana tsakaninsu da mijinsu, in yi musu kazafi za a yi mula'ani. Idza tazawwaja ihdahunna fa asabaha, in ya auri ɗaya cikin su ko baiwa ko ba nasariya ko ba yahudiya, amma ya sai ya sadu da ita. Wa zalika anna Allah Tabaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi, ya ce ai Allah dama an ce Imam Malik yana da kaifin hankali cikin kafa istishhadi da ayoyin Alqur'ani. Yace ai Allah cewa yayi wallazina yarmuna azwajahum, waɗanda suke zargin matansu ko fahunna min al-azwaj, su ma ai mata ne. Baiwa musulma da aka aure ta mece ce? Mace ce. Ba nasara ba ko ba yahudiya ba nasariya, ƴaƴa da aka aure su ma menene? Sai ce Allah ya ce yarmuna azwajahum, su ma yashmaluhum ismu azwajahum. Qala Malik wa ala hadha al-amr indana, ya ce yadda al'amari yake kenan a wajen mu Madina, Qala Malikun, Imamu Malik ya ce, wal abdu idza tazawwaja al mar'ata al hurrata al muslima, in bawa ya auri mace ya musulma, aw al amatu al muslima, ko baiwa amma musulma, aw al hurratu nasraniya aw al yahudiyya, ko ya auri ya amma ba yahudiya ko ba nasariya, la'anaha, akwai li'ani tsakaninsu. Qala Malikun fi ar-rajuli yula'inu imra'atahu fayanzi'u, mutun ya zo yayi mula'ana da matarsa sannan kuma ya ce ya janye, wa yukazzibu nafsahu ba'da yaminin aw yaminain, bayan yayi rantsuwa ɗaya ko biyu bai cika sarantsuwan ba, anna la'anatullahi ya ga shi ya ce a a na janye wannan. Malam yalta'in min al-khamisa, matukan bai kai la'ana rantsuwa ta biyar ba, innahu idza naza'a qabla an yalta'ina julida al-hadda wa lam yufarriq bainahuma. To za a yi mishi bulala, a sai mishi da haddin kazafi, amma auren bai mutu ba, tana nan matarsa. To ya za a yi rayuwa kuma kenan? Zai wahala. Shi sa aka ce in aka yi mula'ana to shi kenan babu aure tsakaninsu, saboda wannan matsalar da ta faru in an dawo za a zauna, ya za a yi wannan rayuwa? Kullum ba jin ba daɗi, kullum cikin zargi ake, ba jin daɗi. An fahimta? To shi yasa malamai sai sa aka ce matakan aure ya kasu kashi biyar. Shekara biyu ta farko, shekara biyu ta biyu, shekara biyu ta uku, shekara biyu ta huɗu, shekara biyu ta biyar. Duk sa'an da saurayi ya auri budurwa suna jin daɗi ne fiye da kima, kamar ba cikin duniya suke ba. Wannan matan ba ta da laifi, duk abin da ta yi daidai ne, daɗi yake mishi. Bai ko ba daidai ba ne wajen ka ne, shi daidai ne wajen shi, daidai ne a wajen shi. Za a shekara biyu ana wannan haka da kenan, yanzu shekara biyu za a rayu haka, za a je a karo. To yanzu kuma za a shiga wasu shekaru biyu. Me yasa aka zauna lafiya? Mutum yana jin yunwa, matukan yunwa, ya zai samu tuwo da miya, ya yake ba wasa ko ba gice ko mai ke cikin tuwon ci ake, ba ji ba gani. To sai bayan an ci an koshi, mutum ya yi azumi, shan ruwa ya zo, duk abin da aka ba shi ko zai kafawa zai yi, sai ya sha ya koyi, ya ba sukari, ya na ji tsami tsami, ya tun farko baka ji ba. To a lokacin yana cikin yunwa ya samu maganin yunwa, baya ji baya gani, tana da daraja, tana da komai da komai, ba ta da laifi, in ta yi kuskure komai daidai ne. To bayan shekara biyu, duk yunwan da ke tare da mutum aka samu shekara biyu, yunwan za ta yi mai, za ta yi kasa, za ta ragu, yunwan ta ragu. Yanzu yake da dama ya ta yi zargi, yana mata mita, yi me yasa kaza, me aka yi kaza, me aka yi kaza. A lokacin ita kuma tana jin kunyan ba za ta iya mayarwa ba, sai dai ta sa kanta kasa. Shekara biyu za a yi wannan, me yasa aka yi kaza, me yasa baki kaza ba, me yasa aka yi kaza, me yasa baki kaza ba. In za ka lura duk zargin a cikin kuskure ne, amma a cikin daidai ba godiya. To za a sami shi, haka ne, za a sami shekara biyu ana wannan. To mai hankali daga nan shekara ta huɗu din sai ya ƙoƙari ya taka ma kansa birki. In ya ci gaba to zai zo ya hadu da cikas. Za a shiga shekaru biyu kuma za a shekara nawa kenan? Shida. To in ya zo yana mata mita, tana kare kanta, ai ba laifi na ba ne, an ɗauke wuta ne, ya almaji na aika gas ne ya kare, tana kare kanta. To mai hankali shi kuma a nan sai ta ja birki, ya bar rayuwar ta tafi, ba zai yadda a kara shekaru biyu ba. Wanda kuma bai san yadda zai ba, za a kara shekaru biyu, shekaru nawa kenan? To a lokacin ba lokacin da take sa kanta kasa ba ne, ba lokacin da za ta yi ta kare kanta ba ne, lokacin da za ta ba da jawabi ne. In ya faɗa za ta faɗa, in ya faɗi ɗaya za ta faɗi biyu. Lokacin ta yi shekara nawa gidan? Ta haihu nawa? Hudu. Ba ka an kahu, ba kai kaɗai ka gina gidan ba ke, kuma ba ka da yadda za ka yi da ita, ba ka da yadda za ka yi da ita. Duk sa'an da ka tashi da safe ka ɗauko bishiya ka dasa ƙofar gidanka, zuwa an jima bai maka ba sai mai, to sai ka bar bishiyar ta shekara 8.
Kana son ka cire ta yau, sai ka kama ka ji cire ka sai ai ne ki lokacin ba gwaninta ba ne, to ba shi in sake ta ba, to ka sake ta wata za ka ɗauko, ita ma haka take. Kuma ko ka sake ta kana cikin tashin hankali kenan. ‘Ya'ya takwas yaya za ku yi? An kama rigima kenan, a karbo ‘ya'yan ko ba za a bayar ba, a kawo cin su, a kawo shan su, a kawo mene, an kama rigingimu kenan. To daga shekaru 8 ɗin za a kara shekaru 2 ya zama shekaru nawa? 10. Watakila ta samu ‘ya'ya 5 kenan, ko ‘ya'ya 10, ko ‘ya'ya nawa ne za a yi ta yi. To lokacin sai kaga yana tunanin ina ma da a lokacin mahallin shahid shine na zance mula'ana. To ya za a yi a koma irin ta farko dai ba zai taɓa yiwuwa ba. To rayuwa ta biyu ko ta uku ya za a yi a koma? Shine me? Me maslaha? Aka ce an wuce nan, yanzu ya za a yi a koma? Shine ake son a kawo mahallin shahid. Kai wannan hukuma da shi cikin birni ya koya Hausa sosai. Yaya za a yi? To shi ne mahallin shahid na mula'ana, tun da ai mula'ana in an zauna za a ji daɗi. To lokacin da kake da dama ka faɗa ɗin, ko ke kike da dama ki faɗa ɗin, kada ki faɗi abin da zai zamo mishi miki a cikin zuciyarsa, kada kai ma ka faɗi abin da zai zamo mata miki a cikin zuciyarta. To bayan shekara 10 ɗin za ku iya komawa mataki na biyu ko na uku, saboda ba wanda ya faɗi wani abin da ya zama miki a zuciyar wani. Ana iya dawowa don kuma yanzu kun gaji, kun gaji da kanku, kowa ya gudu, wannan ya je makaranta, wannan ta yi aure ta tafi, duk kowa ya gudu ya bar ku, kun zama kaman ko biyu, kaman me ko biyu. Wannan ya yi aiki, ya samu aiki, ya gudu ya tafi Abuja, wannan ta yi aure ta tafi, wannan duk masifan ku, ku dai ku ne, ku biyu ne a gidan, kuma dole dole ku zauna tare, ku kwana tare, ku tashi tare, ba ku da yadda za ku yi kuma. To kowa yana iya tuna abin da aka faɗa masa ba daɗi, ba zai ji daɗi ba. To wancan farko din zama mataki na biyu din shine ake kokai, ko na uku, lokacin da kake da dama din kada ka faɗi abin da zai zama mata miki a zuciyarta. Ke ma lokacin da yake dama ki faɗa din, kada ki faɗi abin da ya zama miki a zuciyarsa. To sa'an nan shekara 10 kenan an kai ko sha kaza kaza, a duk wasu sun je makaranta, wannan sun samu aiki, mata duk sun yi aure, mata duk sun yi aure sun je gidan ku, sai ku zama ku biyu kuma ba ku da yadda za ku yi da junanku, ko canye kanku za ku yi, ko mayu za ku zama, ko menene, ba yadda za ku yi, haka kuma za ku zauna. To shartun nihayat tasihul bidayat wa faqidu sharti bil mashruti la ya'ti. Wannan shekarun da za a tafi har shekarun 100 za ku yi insha Allah yayi muku daɗi, shine farkon rayuwan da kake da dama din baka ɗauki daman kai barna ba, da kike da dama din baki ɗauki daman ki yi barna ba, shine mahallin shahid da aka hada shi da kitabul li'ani. An fahimta? Matakan aure guda nawa kenan? Biyu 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 har zuwa haka. An fahimta? Matakan girki kuma fa? Matakan girki su kuma guda nawa ne? Mana mataki na farko, ita ke da girki yau, dole a bata girkinta. Ana jin daɗinta, ba a jin daɗinta, haila take yi, tsarki take yi, me take yi, girkinta ne dole a bata, hakkinta ne dole a bata. Mataki na biyu na farko kenan, isti'nas. Tana jin daɗin yau ita ke girki, tunaninta duk yana me za ta shirya ma mai gida, tana kaza, ta san duk sa'an da mai gida ya dawo daga aiki ƙofar ta zai zauna, ɗakin da zai mai wannan isti'nas ɗaya kewan dole ne a bata hakkinta. To bayan ya dawo gida, ya zo kuma an gama abinci, ya je a shirya abinci a ajiye mishi. Ya dawo daga sallar lisha zai zauna ya ci abinci, za ta zo ta shirya mishi abinci, ta yi wanka, ta zauna suna hira, yana cin abinci tana shirya masa, yana kallanta yana kallon kyanta. Mataki na biyu kenan, muqaraba ke. Sa'annan mataki na uku, za ta zo kusa da shi yana jin ƙanshin jikinta, tana jin ƙanshin, mujanasa kuma ke. Mujanasa lokacin an zo kusa da juna kenan, duk hakkinta ne wannan. Ba za ta je ta yi wanka ta shafa, ta yi feshi, ta fefesa abubuwa masu ƙanshi ba. Haka ne? Haka ne? Eh?
Saura mataki na nawa kenan? Uku. To mataki na ƙarshe shine almuwaqa'a, saduwa. To nan malaman malikiya suka ce almuwaqa'atu laysa wajib, a bata girkin ta wajibi ne, a ɗebe kewa da ita, a zauna a yi hira, wannan wajibi ne, hakkinta ne. To mataki na ƙarshe shine saduwa. Sai suka ce saduwa ba wajibi ba ne akan namiji ya sadu da matarsa ba. Aka ce me yasa? Duk sa'an da aka faɗi magana sai ga ko mata su tunzura ko menene, suka ce a'a, malamai da suke magana ɗin nan akan ilimi suke magana. Suka ce in aka wajabta mishi wannan, kullifa ma la taqata lahu bi, an dora masa abin da ba shi da iko, saboda saduwa na faruwa ne natijan mai sha'awa. In babu sha'awa saduwa za a yi saduwa ba zai taɓa yiwuwa ba. To shi yasa aka ce gwanintar na mace ba wai tashin hankali ko mai ya zaki tada sha'awar mijinki. In kika tada sha'awar mijinki ke ke da mulki. In kuma baki iya kin tarar sha'awa ba yadda zai yi da ke. To shi yasa malaman malikai suka ce mataki na ƙarshe almuwaqa'a ba wajibi ba ne akan namiji sadu da matarsa ba, saboda mai suka ce sanadiyar, saboda sha'awa, saduwa na faruwa ne sanadiyar sha'awa. Duk sa'an da kika tada sha'awar mijinki shikenan kin samu mulki, keke da jagoranci a wannan lokacin. In kika tarar sha'awa ya fi ki sanin inda abu yake, da rarrashi, da mai da cin hanci ne, da fada, da menene da menene, da alkawari, duk yadda zai a lokacin shi ya fita hayyacinsa. Amma wani to ai malamai suka wannan maganganu, duk malamai suka shirya su, duk malamai ba abu ne ake fada su kan jahilci ba. Kun manta da ƙarshen sunan Abi Dawud da muka karanta, fa'idan me aka samu? Kun manta? Eh? Eh? A ƙarshen akwai maganganu da aka karanta a cikin littafin da kanku ga wallahi kiran sallah suke, wallahi kaza suke, wallahi ka tuna duk matsalar, duk abin da za a gina shi akan jahilci fa kada a taba tsammanin cewa an ji daɗin shi ba, ba abin da aka taba yi kan jahilci amfani. Komai ana gina shi ne akan ilimi. Duk abin da aka gina shi akan ilimi to ya fi amfani. Saboda su ƙasashen Larabawa wa'annan rayuwa duk suna gina su ne akan ilimi, da farare duka. Saboda me? In ka Ingila kaje, Turai kaje, duk inda kaje, Faransa bai a tashar mota mace tana zaune littafi na kan cinyanta tana karatu. An shiga bus ne, an shiga jirgi ne ana tafiya, littafi na kan yana kan hannunta tana karatu, littafi na hannun shi yana karatu. Ba karatu ake yi ba? Karatu ake. Kai kuma addinin kai ce maka iqra, sai ka ɗauki ayan ka ajiye. Su kuma suka ɗauka suka aiki iqra, suka yi karatu, suka kirkiro abin da suka kwashe maka dukiya kakab baki ɗaya, suka hada ka da fitina. Kowa ya san wannan wayar da ke hannu, ya wayar hannu fitina ce, amma kowa na gadara yana da guda biyu, kuma yana tana ajihunsa gaban Alkur'ani. Ba haka ba ne ba? Me kake kiyayewa sama da wannan? Kana Allah la gama karatu Alkur'ani ka ɗauko waya, kana Allah Allah ayi ma waya, kana Allah la kai waya, kana Allah la ka fita ka duba, kana cajin, kana mai ido. Lokacin ka duk ya tafi a ciki, kuma ba ka da yadda za ka yi, ya riga ya zama ka fitina. Kana sa fitina a jihunka, fitina a gidanka, kuma ka ce ba ka son fitina. Za a taba yin haka? Me ya kawo haka? Suka yi ilimi, suka yi wannan, suka kirkiro maka me da kanka za ka ɗauki mata aka ce a mace ta yi kulle ba ta fita ba ta, da kanka za ka kawo talabijin ka zo ka hada, tana kallon duniya duk da alkhairinta da sharrinta duk tana kallo a cikin ɗaki, ba wai an je waje ba ne an gani ba, haka ba ne ba? Yaya ba daɗi ne tun da ba daɗi sai a daina. Me ya kawo sauƙi? Tashoshin karatu. Gaga wani wahayi na shaitan, wai ai akwai tashoshin karatu. Kasancewan akwai tashoshin karatu, wace tashan aka fi kamawa, aka fi bata lokaci a kai?
Tashar karatu ko tashar da zaka ga duniya? Tashar da zaka ga duniya, ga mata tsirara, ga mata menene da menene. Bara a shigo muku da su, a zo a koya muku al'adun Bahaushe. Bature shi zai zo ya koya muku al'adun Bahaushe? Ba wannan da matsala da matsala suke. Ba ga Arewa 24 ba suka zo nan ofis, ya zo Umar Aliyu ya yi Tudun Wada, eh, Umar Tudun a ofis ne ya zo ya same ni. Wallahi malam, cewa aka yi za a zo, ana son a yi, kuma bayan shekara kaza za su cire hannun su bar mutanen arewa. Sai na ce, eh to, za ku iya shiga, saboda Hausa suka ce. In ba ku shiga ba, akwai 'yan sautin Zariya duk sun iya Hausa. Za ba Hausa ake magana ba, su Bature mutumin Amurka ina ruwan shi da kai mutumin Kano ne ko kai sautin Zariya? Ba Hausa ka fada ba. Da aka samu ɗaya tana BBC ko Voice of America, ya ake kullum ba shi an kira sunanta ba, kullum ba shi an kira sunanta ba. Ba a kira suna, duk sunan nake mun san su, mun san su. Voice of America tun 1967-68, kafin 1970 nake karatu, nake jin su. Ba na fada muku ba Hawa Ibrahim Funtuwa ba? Yanzu an ce tana Hawa Ibrahim Funtuwa daga gundun Voice of America, gunduman Columbia, tun kafin 70. Har na je karatu da wannan karantarwa nan UK, wani sai yara suka ce su muta yaran Funtuwa ne. Na ce akwai wata Hawa Ibrahim Funtuwa, suka ce malam ta dawo gida yanzu, Ibrahim din ya ba shi kenan, ba yadda za ta yi, ta zama baturiya ba Amerika, har ta gaji ta dawo, kuma sun gaji da ita sun sallamo ta nan, kuma ba wanda dama abin da suke za su ɗauke ka ne su ci amfanin ka, sai su jefar da kai, buƙatar su ta biya, shi kenan su jefar da kai. Daga 1970 zuwa yanzu shekara nawa ke yanzu? 40. Aka cire shekara 47 cikin shekarun ka, zai saura nawa? Zai saura nawa? Zai sa duk kowa an san sunan shi, an san da suke, amma babu labari da ake ji yanzu. Labaran da wasan kwaikwayo da mai din kana kallo kana kara zama wawa ne, suna dusashe ma ƙwaƙwalwa ne, babu abu na ilimi a ciki. To abin da na faɗa musu kenan, shi Umar Sa'id Tudun Wada, nace za ku ya karɓa don wannan tawili, tunda sun ce za su kawo, lalle sai sun kawo. In ku musulmai ba ku je ku karɓa kuna yi ba, za su duk wanda iya Hausa zai zo zai ba shi arne ya musulmi ba ruwansu, ba haka ba ne ba? Sai suka je su karɓa haka. Na bugan kan gomin waya, malam an ganka Amurka kana ma kanka, ashe maganar da muke da shi ya ɗauka ya aika a bai. Yasa ba abin da ya musu zafi yanzu, su da dala ake biyan su har yanzu, ba abin da ya musu zafi. Inda za ka zo ka in ka take addini ga al'ada, in za ki zo ki fitar da mutuncin ki zubar, za a baki ko mene, za a baki ko mene. Shine duk abin da ya kawo wannan matsaloli ke da yan jaridan da masu bugawa cikin menene da masu bugawa cikin menene. La ilaha illallah, la ilaha. Masu zubawa a cikin kafofin wasu labaran da waɗannan intanet da mene da menene suna ƙara rikita lissafi. Yariya ce duk ba tafi kaza kaza ba, tana da kyau, sai ta fito tana nuna kyauta, yaji wata jaruman fim, wata kaza, a kan ba mata tukunna. To ita ta san abin da ya sa daga baya malamai masu wa'azi fa za a zo a haɗu da cikas sosai kuwa. Yanzu haka an fara. Duk abin da kake faɗa ɗin nan sunan shi analog ko manual. Wannan 'ya'yan yanzu digital ne, abin da kake faɗa ɗin nan ba su san shi ba. Abin da suka sani shi suke kan shi suke kai, eh, abin da suka sani shi suke kai. Duk yar da bata kai shekara 50 ba, yar shekara 17, 25, menene, kafin a haife ta rayuwar ta rikici, uwarta ma kafin a haife ta rayuwar ta rikici. To ita za zo ana tambayar ta, ta nuna yadda za ita kanta matsala ce, kuma ita ke tambaya wai ta nuna yadda za ta ita kanta, shi kansa matsala ne. To shine kuma zai nuna yadda za a fita cikin matsaloli. Ai sai wanda ya san rayuwar da ya ga yadda rayuwar take, ya ga yadda rayuwar ta, shine za a yi lissafi. Kamar yadda Imam Malik ya ce wannan rayuwar ba zai gyara sai abin da ya gyara na farko. To shi bai san na farkon ba, ya tashi an haife ta ne cikin ita kanta matsala ce. To kuma ita ce za je ana neman ta nuna ya za a yi mana rayuwar arewa da kaza, mata na fuskantar menene da menene. Yaushe za a taba fita cikin rikici?
To malamai za su suna wa'azi, wacce kake ce mata kaza kaza ba shi da kyau ɗin nan, ba ita tana yare kake mata, yare kake mata, ita ba ta taba sanin cewa wannan abin ba shi da kyau ba. Kai ne ka zo kana fada, ina ruwanta da kai? Kuma ciki take samun kuɗi, ciki take samun shuhura, ana buga mata waya, ana buga masa waya, ana meye da meye da menene, saboda su kansu da aka ɗauke su aka saka cikin abin ba su san manufar da yasa aka saka su ba. Ba haka ba ne ba? Shi kuma bature ya riga ya tsara abin shi, sai ya cimma burinsa duk yadda aka yi. To shine yadda matsaloli suke tafiya kenan ko? Qala malik fi ar-rajuli yutalliqu imra'atahu, alaysa kadhalik? Fa idza madat ath-thalathatu al-ashhur qalat al-mar'atu ana hamil. Mutun ya saki matarsa sai da watanni 3 suka cika, sai ta zo ta ce mishi fa ina da ciki. Qala, sai Imam Malik ya ce in ankara zawjuha hamlaha la'anaha, in ya musunta cikin sai a je a yi li'ani. Qala Malikun fil amati al mamluka, baiwa wacce ake mallakarta, yula'inuha zawjuha thumma yashtariha, baiwa ce mijinta wanda ya aure ta, ya aure ta tana baiwa, sai da matsala ta tashi sai suka je suka yi li'ani. Bayan sun yi li'ani sun gama kuma sai ya mallake ta, aka sayar mishi, aka ba shi kyauta ko wani abu da ya faru sai ya mallake ta. Innahu la yataquha wa in malakaha. Imam Malik ya ce ko ya mallake ta ba zai sadu da ita ba. Wa zalika anna sunnata madat anna almutala'inani la yataraja'ani abadan. Yace saboda sunna ta mana wanda suka yi li'ani su biyu ba yadda za a yi su dawo su zauna da juna har abada. Qala Malik, Imam Malik ya ce idza la'ana ar-rajulu imra'atahu qabla an yadkhula biha, in mutun ya auri mace bisa kafin ya sadu da ita sai rigima ta tashi aka je aka yi li'ani, falaysa laha illa nisfu sadaq, dama auren ai babu kenan, aka ce za a bata rabin sadaki saboda me bai sadu da ita ba. Babu mirasi waladil mula'ana, babin da ya zo bayanin wanda aka yi li'ani mula'ana li'ani saboda shi din dan cikin dan da aka haifa me makomansa, ko zai gaji uban da aka yi mula'ana, dama ya ce ba ɗansa ba ne har yayi li'ani, to ya za a yi kuma ya gaje shi? قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عروة بن الزبير كان يقول في ولد الملاعنة وولد الزنا أنه إذا مات ورثته أمه حقها. Yace walad ɗan da aka yi mula'ana da ɗan zina in suka mutu uwar da ta haife su ita za ta gaje su hakkinta fi kitabillahi ta'ala, a cikin littafin Allah madaukakin sarki da ya ce mutum ya mutu uwarsa za ta gaje shi in akwai kaza kaza in ba kaza kaza. Wa ikhwatuhu li ummihi huquqahum, ‘yan uwarsa li ummai su ma za su gaje shi, za su gaje shi hakkokinsu. Wa yarisul baqiyatu mawali ummihi, sauran dukiyar in uwar baiwa ce tana da waɗanda suke mallakarta, to su ne mawalinta, maulanta kenan, ko sun yanta ta ne ko tana, su za su gaje sauran kuɗin in kanat maulatan. Wa in kanat arabiyatan, in ya ce ba baiwa ba fa warisat haqqaha, sai ta gaji hakkinta. Wa warisa ikhwatahu li ummihi huquqahu, ‘yan uwansa li ummai su ma za su gaji hakkokinsa su. Wa kana ma baqiya lil muslimina, abin da ya ragu sai aka yi shi baitul mali na musulmai ne kenan. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa balagani an Sulaiman ibn Yasar mithlu zalik. Qala Malik wa ala zalika adraktu ahla al-ilm bi baladina. Mana dan mula ana da dan zina ba sa gadan, ba za su gaji, to ba za su gaji wa za a ce ba, kai gwaranci kenan. Dan zina da dan mula'ana uwarsu za su gada, ba za su gajiwa ba. Ka ce ba za su gaji babansu ba? Eh?
Ya kore ba ɗansa ba ne, ya kore ba ɗansa ba ne, saboda shi aka yi li'ani. Su shi sa ɗan zina da ɗan li'ani, uwar da ta haife su shi ita za ta gaje su, su gaje ta. Babu ma ja a fi talakil bikiri. Saboda ɗan zina aka ce ɗa ya kasu kashi, da ɗa shar'an, da ɗa hukuman, da ɗa ƙadaran. Ƙadaran, ɗan da aka yi aure aka haife shi ɗa ne shar'an, alaysa kazalik? Wa qadaran wa hukman. Amma ɗan da aka yi zina aka haife shi ɗa ne qadaran la shar'an, ba man ruwansa ba ne ba, ba sassansa ba ne ba. To amma shari'a bata halatta, bata yadda da wannan, shine qadaran kenan. Sa'annan ɗa da aka ce shar'an shine alwaladu lil firash walil ahi alhajar. Mutum ne yake da matarsa ta da cikin ta, ya ce da ɗansa ne, shikenan ya zama ɗansa. Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri, ya rufa asiri ko shikenan ya zama ɗansa shar'an, shari'a ce ta bashi wannan ɗan. Don sai ta yi matar waje ta je ta waye ke tabbas? Ba ka da tabbas, sai matar kai take da tabbas. Eh, ka ce ɗanka ne, ɗanka ran da ta ce ba ɗanka ba ne, sai ta nuna ma yadda aka yi. Sai ka ce me? Eh, mai mutum zai ba abin da zai ce, sai in ta ƙyale ka to ɗanka ne. Amma ita ta san yadda ta ɗauko cikin shi. Ɗanka ne, eh, ɗanka ne, Allah ya rufa asiri shi a tafi. Ma'ana kai abin da ka gani kenan zahiri, amma mace ita ce ta san ɗan wane ne. Ba haka ba ne ba? Yasa ba a ɗaga musu kafada a cikin wannan. In hankali ta yi auto kaza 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 kaza, Allah ya kiyaye. Talaqul bikr ko? Babu ma ja fi talaq al-bikr. Babin da ya zo na bayanin sakin budar aure budurwa a sake ta, bikir kenan ko? Wasayib kuma bazawara ko? Qala haddathani Yahya an Malik an ibn Shihab an Muhammad ibn abd الرحمن ibn thawbana an Muhammad ibn Iyas min al-Bukairi annahu qala, ya ce طلق رجل امرأته ثلاثا قبل أن يدخل بها. Mutum ne ya auri budurwa sai ya sake ta kafin ya sadu da ita, ya sake ta saki uku. Thumma badalahu an yankihaha, sa'an nan kuma daga baya yake ganin to me zai hana ya sake aurenta. Faja'a yastafti, sai zo yana neman fatawa, yana tambayar yaya zai yi. Fa zahabtu ma'ahu as'alu lahu, fasa'ala Abdullahi ibn Abbas, sai ya tambayi Abdullahi dan Abbas wa Aba Hurairata an zalik. Sai je ga Abdullahi dan Abbas ga Abu Huraira, sai ya tambaye su, mutum ne ya auri budurwa bai sadu da ita ba, sai ya sake ta, sai ya sake ta saki ko ɗaya ko uku. In saki ɗaya ne tubinuha, in saki uku ne ta harumu alaihi illa ba da an tankiha zaujan gaira. Saboda min qabli an tamassuna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Ai in baka sadu da ita ba, kana sakin ta shikenan ta gama. In saki ɗaya ne ta ya zama ba'idi, sai in an ɗaura aure. In saki uku ne, a lokacin saki uku ne kai atake ta ne ta gabarin ka kenan, sai in ta yi wani aure. Isa suka ce ma'ana talaqun wa'idun yubinuha wa thalath yuharrimuha illa hatta tankiya zawjan ghayrahu. Fa qala, sai aka samu Abdullahi dan Abbas da Abu Huraira aka tambaye su, sai suka ce la nara an tankiha hatta tankiha zawjan ghayrak. Sai suka ce ai ba ma ganin baka ba za ka iya aurenta ba, sai ta je ta yi wani auren tukunna. Qala fa inna ma kana talaqi iyaha wahidatu.
Yace ai saki ɗaya na yi mata. Qala Ibn Abbas, shi Abdullah dan Abbas ya ce innaka arsalta min yadika ma kana laka min fadli, ai ka jefar da abin da ke hannunka, ka riga ka yi sakaci, ka haramta maka kanka hakkinka. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an Bukair bin Abdullah bin al-Ashaj an Nu'man bin Abi Ayyash al-Ansari an Ata ibn Yasar annahu qala, ya ce جاء رجل يسأل عبد الله بن عمرو بن العاص عن رجل طلق امرأته ثلاثة. Wani mutum ya zo wajen Amr bin al-As, Abdullah bin Amr bin al-As, yana tambayan shi mutum ne ya saki matarsa saki uku qabla an yamassaha, ya aure ta bai sadu da ita ba sai saki ta saki uku. Qa'ida a cikin Alkur'ani, fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna, kana sakin ta banat. Qala Ata'u ya ce fa qultu innama talaqu al-bikr wahidatu, ya ce ai sakin budurwa da ba sadu da ita ba ai saki ɗaya ne. Fa qala li Abdullah ibn Amr ibn al-As innama anta qas. Shi Allah da Amr zai a kai ne da malamai sun kasa ilimi gida biyu. Akwai waɗanda suka san fikihu da fatawa da dokoki masaloli duk inda suke. Akwai waɗanda suke masu zuwa ne kamar na kuke wa'azin turmi, masu zuwa su tsaya suna wa'azi, suna kawo kisoshi, suna kawo kisoshi, ba su san fikihu ba, matsaloli masu wahala ba su san kansu ba. Yace ai kai mai ba da kai annama anta khasun, ai kai mai ba da labari ne kawai, za a mana surutu ne kawai, baka san ainihin mafi yawancin wa'azin da ake a cikin rediyo, talabijin, duk kussas ne, kussas ne, ba mutum ne ba a san fikihu ba, ba a san hadisin ba, a san maganganu dai ake yi ne haka kawai, ko yaya dai ko me ke zo za a faɗa, ya tabbata bai tabbata ba, yana da mana ba shi da mana, a'a mutum ya samu dama gidan rediyo shi ya faɗa. To shi yasa fatawowi suka yawa, mutane suka kara ruɗewa. Shi inna ma taqasun alwa, sai ce ai kai ba malamin fikihu ba ne, kai mai ba da labari ne kawai, mai kada kissoshi ne, ka kawo kisoshi masu daɗi kana faɗa ka janye hankalin mutane. Tambihul gafili na kenan, ko man ba usulul hikima ko su ake ta karantawa. Sai ce alwahidatu tubinuha, saki ɗaya ya nesa ta gabarinka, wasalasatu tuharrimuha, saki uku kuma ta haramta, ya haramta maka hatta tankiha zawjan ghayrahu. An ji abin da ya faru ko? قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن بكير بن عبد الله بن الأشج أنه أخبره عن معاوية ابن أبي عياش الأنصاري أنه كان جالسا مع عبد الله بن الزبير، wannan bawan Allah yake zaune tare da Abdullahi dan ibn Zubair wa Asim Ibn Umar Ibn al-Khattab, da Asim dan Umar dan Khattab. Qala faja'ahuma Muhammad ibn Iyas ibn Bukair, sai Muhammad ibn Iyas ibn Bukair ya zo musu. Faqala, sai ce inna rajulan min ahli al-badiyati tallaka imra'atahu thalathan qabla an yadkhula biha, fama za tarayani? Wani batumin kauye ya saki matarsa saki uku kafin ya sadu da ita, me kuka gani? Mecece fatawa a wajen ku? Faqala Abdullah ibn Zubair, shi Abdullah dan Zubair ya ce inna hadha al-amru ma lana fihi qawlun, ya ce wannan ai ba mu da abin da za mu fada a ciki, amma fazhab ila Abdullah ibn Abbas wa Abi Huraira fa inni taraktuhuma inda Aisha fasalhuma. Amma ka je wurin Abdullah dan Abbas da Abu Huraira, dazu dazu na bar su suna wajen Nana Aisha, ka je ka same su wajen ka tambaye su. Imam Malik kenan yanzu ya jona ka da Madina, zamanin wa? Zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, zamanin menene da menene. Ka ji labarai iri-iri, ka ji yadda ake fatawa, ka ji yadda rigingimu ke faruwa a cikin aure, cikin sake, cikin gado, cikin komai da komai. Fasalhuma thumma tina fa akhbirna, ka je ka tambaye su abin da suka faɗa maka, ka zo ka ba mu labari. Fa zahaba, sai kama hanya ya tafi. Fasa'alahuma, sai tambaye su. Fa qala Ibn Abbas li Abi Huraira aftihi ya Aba Huraira. Abdullahi dan Abbas ya ce Abu Huraira kai mishi ka ba da fatawa mana. Faqad ja'atka mu'dila, ga mas'ala mai wahala mai wuya ta zo maka Abu Huraira, ka ba da fatawa. Fa qala Abu Huraira Sai Abu Hurairah ya ce alwahidatu tubinuha, saki ɗaya ta nesa ta ba komai sai an daura aure. Wasalasatu tuharrimuha hatta tankiha zawjan ghayrahu, saki uku kuma ta haramta maka matan, ba za ka koma da ita ko da sabon daura aure ba sai ta yi wani auren ta sake dawowa. Wa qala Ibn Abbas misla zalika aidan, Abdullah dan Abbas ya karfafi abin da Abu Hurairah ya faɗa. Qala Malik wa ala zalika al-amru indana, akan haka al'amarin yake a wajenmu. Indana ina Kano, Maiduguri, ina Madina. Qala Malik, Imam Malik ya ce wasayyibu idza malakaha ar-rajulu falam yadkhul biha, haka bazawara ita ma in mutun ya aure ta bai sadu da ita ba, inna ma tajri majra al-bikri, ita ma hukuncin ɗaya yake kaman budurwa. Alwahidatu tubinuha was-salasatu tuharrimuha hatta tankiha zawjan ghayrahu. Imam Malik kenan. Ha, kowa ya ga halin da ake ciki, annoba ce ta sauko, masifu, curuta kowane gida ko ina. In ta shiga gida sai kowa ya kwanta, wani ya so biyu, wani ya so uku. Rashin lafiya, zazzaɓi ne, baya jin allura sai an hada da magani, baya jin magani sai an hada da allura. To Allah madaukakin sarki muna roƙonka dan girman zatinka, Allah ka yaye mana wannan masifa, Allah ka yaye mana wannan masifa. Ga masifan annoba, ga yajin aikin likitoci, ga rashin kuɗin shan magani. Allah kai ne za ka iya magance mana wannan, Allah ka magance mana, ka canza mana wannan hali muke ciki, ka kawo mana sassauci. Ya rabbal alamin, anta Allahu allazi la ilaha illa anta wa lam yatasamma ahadun bismi jalala ay Allah ma kana taghiyatan. Subhanaka ولا تقال إلا لك يا الله. اللهم اهدنا فيمن هديت, وعافنا فيمن عافيت, وتولنا فيمن توليت, وبارك لنا فيما أعطيت, وقنا واصرف عنا شر ما قضيت, فإنك تقضي ولا يقضى عليك, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت, تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.